Jama'a, barkanmu da shigowa wannan sabon shiri naku mai faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Shirin Kunnen Kanawa, shiri da zai dinga kawo muku labarai iri-iri, wani rana ku ji na farin ciki, wata rana ku ji abin da zai kuma ɗaure muku kai, sannan kuma wata rana ya kai ku inda ma ba ku zata ba. Kuma shiri ne wanda zai dinga kawo muku abubuwa wanda suka faru a gaske, ba wai ƙagaggen labari ba, a'a, labari ne wanda ya faru a gaske wanda da mu da ku za mu ji sannan kuma mu san ina ne mafita. Tare da ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma wacce za mu dinga gabatar da shirin.
Sunana Maryam Umbaka, masu sauraro da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Mu ne za mu dinga kasancewa tare da ku a koda wani lokaci a cikin wannan shiri, kuma a yau za ku ji wani abu tun da mun ce muku kunnen ku nawa. Idan biyu ne to ka ƙara da guda ɗaya sannan ka sha labari. Labarin yau da muka kawo musu, Anti Maryam, wani labari ne wanda wato na jima ina nazari da kuma tunanin shin idan kai ne uwan ko kuma ku ne iyayen ko kuma ku masu saurare da kuke kallon wannan shiri, shin ya za ku ɓullo wa lamarin?
Na'am.
Wato Anti Maryam, shin ta ina matsalar take?
Na'am.
Wani tela ne wanda yake ɗinkin kaya, sai yake soyayya da yarinyar maƙotansu wanda unguwar ba ta da nisa. Sun daɗe suna soyayya, sai lokacin sallah ya zo, irin wannan datsin haka na sallah, sai ya kira ta a waya ya gaya mata cewa yana mata ɗinki ta zo ya gwada ta. Ta zo shagon shi ya gwada ta. Duk da lokacin da ya gwada ta, ta daɗe bata koma gida ba. Kuma da za ta fita daga gida ce masa ta yi za ta je ta ɗibo ruwa. Kuma da za ta dawo, ta dawo da ruwan a kanta. Amma da ta shigo gida aka tambaye ta ya aka yi ta daɗe, sai ta ce ta biya ta je wane ya gwada ta ɗinki kaza kaza kaza. Lokacin da sallah ya kusa, ana sallah sauran sati ɗaya, Anti Maryam, sai ya kira ta ya ce ya gama ɗinkunanta, a matsayin shi na wanda zai aure ta an yadda da shi, sai aka bar ta ta tafi. Da ta je shagon sai ya ce mata ta jira shi ya ɗan gama wani ɗinki da yake yi, za su je gida don ya riga ya kai ɗinkin gida. In sun je gida zai ɗauki ɗinkin sai ya bata. Anti Maryam, ko da suka je labari fa ya canza.
To.
Domin wannan bawan Allahn bayan sun je ya kai ta ɗakin shi, ya kira wani abokin shi, sun sa mata abin sha a cikin irin lemun nan na zamani, suka bata ta sha. Anti Maryam, bayan ta sha, su biyun dukansu babu wanda bai mata fyaɗe ba, kuma suka gama suka kashe ta.
Subhanallah.
Sai dai gawarta. Amma kin san menene abin mamakin? Su wa'innan mutane biyun da suka mata fyaɗe sannan kuma suka yi salwantar da rayuwanta suna nan suna yawon su a cikin gari, har ma suna iya idan sun ga mahaifin yarinyan ko kuma wani ɗan uwanta su ce ko da za ka je bangon duniya ba abin da zai faru.
Abin da suke ayyana kenan suke furtawa.
Sosai.
Ikon Allah.
Ya fi ga haka, shi yasa muka ce kunnen ka nawa.
Nawa, ƙwarai da gaske.
Domin babu abin da ba za ka iya ji ba a cikin wannan shirin. Kuma masu kallon mu da saurare, wannan shiri ne wanda zai fara zuwa muku sabo a kan tashar mu ta YouTube channel, wato Daga Zuciya TV. Da Allah ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga kawo muku sababbin shiri daga zarar mun ɗaura. Anti Maryam.
Na'am.
Yanzu idan na dawo gare ki, shin menene kike gani farkon matsalan da ya haifar da wannan?
To gaskiya ni a ganina farkon abin da ya haifar da wannan matsalar shine wannan yadda.
Da aka ba shi da shi da ita.
Wannan yaddan. Ka san mun baro al'ada tun da daɗewa. Mu a al'adarmu da muka sani, komai yadda da aka yi ma namiji, babu yadda za a bar mace ta je wajen namiji. Ko da ma ɗinki ne zai mata ko zai kawo mata ɗinki, shi ya kamata ka bai ma kamata ya ce zai gwada ta ba. Zai aiki mace ce ta zo gida ta zo ta gwada ta, sai a kai mishi wannan gwajin. Kaga na farko kenan. Kayan nan kuma in ya kawo kayan ba zai bata ba. Zai samu ko ƙanwan ko yatta ko dai wani a cikin gida ya bada a kai wa mahaifiyarta ko mahaifinta a ce gashi ya bata.
Ba ma kai tsaye zai same ta.
Ba ma kai tsaye ba, wannan ma ba al'adar Hausawa ba ne. Ba ma kai tsaye ba. Na uku, hira kuma ya kamata a ce ita ta da shi ya zo gida hira.
To ka gani, in kuskure da iyaye suka yi shine da ta je ɗibo wannan ruwan da ta daɗe, ta dawo ta gaya musu cewa ta je ya gwada ta. Da nan take sun yi mata faɗa. Su ce mata, to kin gani, bai kamata ki haka ba. Ba girman ki ba ne, ba tarbiyyan ki ba ne ya je ya gwada ki. Domin ba muharramin ki ba ne. Kuma akwai soyayya tsakaninku. Ko ba haka ba?
Haka.
Ya kamata a ce na mace ce ko yassa ko wata mace tela zai aike ta ta zo a yi mishi wannan, a gwada yarinya. Kuma kafin ma ya ce zai mata wannan ɗinkin, sai ya nemi izinin iyayenta ya yi mata. Mu al'adar mu na Hausa da muka sani, duk abin da mace ta mallaka za a tambaye ta, iyayenta za su tambaye ta, wai shin a ina kika samu wannan abin? Bai kamata kai tsaye a ga mace da abu kuma a yadda ba. Wato tun da farko ma ta saba kawo abubuwa gida, ya saba bata abu gida tana kawo, shi yasa ba su ga komai ba ga wannan ɗinkin da ya ce zai mata. To kun gani inda iyaye suke saba kenan, nan iyaye suke samun matsala kuma suke kuskure.
Anty Maryam, A zamanin baya za ki ga cewa idan saurayi ya zo gurin budurwa taɗi, idan bai shigo cikin gidansa an ba su guri inda suke zauna su tattauna ba, to za ki ga cewa ana haɗa ta da wani wanda yana da wayo, yaro ko yarinya ƙanwarta, wanda zai je kasance a tsakaninsu.
Ƙwarai da gaske.
An bar wannan ɓangaren.
An bari.
Yanzu an koma saurayi ne zai kira budurwa ya gaya mata inda za su haɗu.
Za su haɗu, ƙwarai.
Saurayi ne zai kira budurwa ya ce mata rana kaza, lokaci kaza, ko da yarinyar nan tana wani abu mai mahimmanci da zai ƙara ma rayuwanta mahimmanci da na iyayenta, za ta saki ta tafi ba tare da iyayen sun san ina kika je ba. A lokacin inda kika je ɗin, da wa kike tare? A lokacin da kike tare da shi ɗin, sun san cewa gurin nan tsaftataccen guri ne inda ba zai taɓa tarbiyyar da kuka daɗe da kuma rayuwanta ba?
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma inda nake ganin wani kuskure yanzu akan wannan maganar shine akwai hukunci da ya kamata, tsatsaura da ya kamata a ce an ɗauka akan wa'innan mutane biyun wa'inda aka bari suna yawo har suna iya yin wasu furuci daga bakin su inda suka aikata irin wannan laifin.
Har furuci To ni abin da ma yake bani mamaki ne, to ina hukumomin mu suke?
Anty Maryam, Za mu taɓo wannan ɓangaren inda za mu bar mutane, domin na tabbata a nan za mu sha comment na mutane, inda idan muka zo insha Allah za mu karanta comment.
Ƙwarai da gaske.
Wani zai iya cewa ma ni ina so a haɗa ni da mutanen nan in san ina suke, saboda ina da matakin da nake so in ɗauka. Sai ka je ka bincike, sai ka ga shin labarin nan ta ina zan ɓullo mishi tunda ya faru da gaske. Da muka ce kunnen ka nawa, ba wai muna nufin labarin da za mu ƙago mu tsaro ba ne. Idan mun ƙago ne, za mu gaya muku cewa ƙago muka yi. Amma idan ya zama na kai wanda za ka bincika ne domin ka ƙwato wa mutum haƙƙin shi, to muna tare da kai.
Kuma Husaini, ka ga wani abun da yake ƙara ci mun tuwo a ƙwarya dangane da rayuwar al'ummar mu, musamman ma matasa yanzu?
A'a. Na'am.
Za ka ga wasu yara, za a ce wai an jera shekara da shekaru ana soyayya, shekara ɗaiɗaiɗaiɗai har 5 har 10, sai kai ta mamaki, wai shin to wani irin soyayya ne wannan da za a yi ta daɗe ana soyayya ba tare da an zo an yi abin da ya kamata ba? Kaga wannan daɗewan ne shi yake sa namiji yake sanin mace. Yanzu kuma ya matasa yanzu sun ɗauki wani sabon salo wadda suka ɗauka gun baturai da cewa idan kana da saurayi, dole sai saurayin nan ya san ka mace tukunnan za a ga cewa soyayya za ta yi kyau ko kuma za ku iya zama. To wannan ma wani kuskure ne da ya kamata a yi ƙoƙari a gyara, a duba. Ni ina gani babu mamaki kila ya neme ya santa mace ta ƙi, to sai ta nemo duk dabarun da zai yi, to har dai Allah ya sa ya samu wannan nasara. A kanta.
Wannan gaskiya ne. Kuma kin san akwai wani salo da samarin suke fitowa da shi wanda ba auren ne a cikin zuciyan shi ba fa. Kuma ba wai yana so ya zauna tare da ita ba ne, amma zai iya yin komai na shirin aure.
Na shirin aure.
Har katin aure za a buga. Amma kawai yana neman wani sa'a ne wanda idan ya samu shi kenan an wuce In dai ya samu abin da yake so, to maganar aure kuma babu shi.
Shikenan ya tafi. Haka ne.
Anti Maryam, akwai hanyoyi da dama waɗanda samari suke bi, waɗanda kuma wani lokaci ana samun, kin san an ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun mafaka. Ana samun waɗannan abubuwan ne ta gurin iyaye da suka daina sa ido akan wasu lamura na 'ya'yansu.
‘Ya'yansu. Ƙwarai da gaske.
Idan fa aka riga aka ce yau Allah ya baka 'ya'ya, to Allah ya baka kiwo ne wanda ya kamata a ce a matsayinka na mai hankali ka tsaya ka kula. Kar ka sake su haka. Sannan ke a matsayinki na mace wanda Kin san cewa kin kai wani Munzali wanda idan namiji ya kusance ki ko kuma wani alaƙa ya shiga tsakaninku, dukanku ba dutse ba ne ku. Anty Maryam, yanzu mun zo zamanin da budurwa za ki ga tana mu'amala da ƙwayoyi ko kuma wasu magunguna wa'inda mata suke yi da yake tayar ma mata da sha'awansu. Ke a matsayinki na budurwa wanda ba aure kike da shi ba, kina amfani da irin wa'innan abubuwan wai da cewan kina tunanin za ki aure, kada mijinki ya je ranar da zai san ki a ƴa mace ya ji ki ba baki mishi ba. Kin manta da cewa a lokacin baki auren ba kuma baki da tabbacin shi zaki aura.
Ai to baka sani ba, Husaini. Abin da yake ƙara bani mamaki shine wannan abin da kake gani fa, duk fa masu sai da kayan matan nan ne fa suke ja wannan abin. Domin za ka ga mace ta je gun wata da Allah haɗa mata kayan mata don ta yi amfani da shi da ita da in ta zo kwanciya da mai gidanta ya ji daɗinta dai da sauransu. To irin wannan sai ka ga su masu sai da kayan sai su rinka ba mu mata shawara wadda ba su yi aure da cewa ba, ai ya kamata kuma ku fara amfani da wannan abun kafin in lokaci yayi abin ya riga ya bi jiki. To wai shin wannan abin ai a zamanin iyayenmu, a zamanin kakanninmu, su ba su san da wannan abu ba, kuma sun zaman lafiya da mazajensu kuma Allah ya ba su iyalai. To wai shin waye kawo wannan abin a wannan zamanin? Domin ai shine za ku ga yanzu mata waɗanda suke aikin karuwanci suna amfani da shi.
Sosai.
Wannan abu yana kai mata ga hallaka. Domin mace yanzu, wasu matan suna ganin kamar da kyansu da jikinsu ne za su iya samo kuɗi. So suna ganin iliminsu ko wani abu nasu ba zai iya kawo musu abin da suke so kuɗi, sai sun ba da jikinsu ko kuma kyansu. To kaga wannan na ɗaya daga cikin abubuwan ma da yake ƙara hallakar da yaranmu, musamman ma mata. Sannan su kuma a ɓangaren mazan, akwai abin da maza suke tsakaninsu ana kira gasa. Namiji yana zaune tare da abokanansa, sai ɗan abokin shi ya ce, ai kai ai ɓare-ɓare ne kai, ai baka da wayo, a ce wai yadda kake haka ka kasa kwanciya da wannan macen. So ita guda nawa ne? Ai bari in gaya maka, ai ni matan da na kwanta da su sun fi kaza, sun fi kaza, dukkan ƴan mata na na kwanta da su. To kai da kake neman kai abin alkhairi, kana neman yarinya na tsakani da Allah saboda ku yi aure, sai wannan ya zo ya rairaya maka ayyukan shaiɗan a kunnenka. Kafin ka ankara sai kai ma ka fara marmari, ka fara tunanin to bari ka tura ta ko ka tursasa mata wannan ra'ayin ku yi wani abu kafin aure. To maza suka yi wannan gasan cikin su, har ma su zo suna ma junan su gori, sai ai da Allah rabu da shi, shi namiji ai bai iya komai ba, ai rabu da shi. In ma ana hira, in zai magana za ta da Allah mazaje suna magana, kai kana magana, kai bai ka iya, kai da ka kasa ma kwanciya da mace budurwarka da sauransu. To wannan ma yana iya tura namiji yayi abin da bai kamata ba. Saboda haka da matan da mazan, to a kiyaye.
Na'am.
Na'am.
Na ji daɗi da wannan maganar da kika yi, domin ba ƙaramin amfani yake da shi ba, saboda wani ba halin shi ba ne. Kawai saboda wani abokin shi ya gaya mai daɗin abin da yake yi, shi ya riga ya lalata rayuwar shi. To bai kamata kai ya barka ya jawo ka ya lalata taka rayuwar ba.
Na'am.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a cikin wannan shiri na Kunnen Kanawa, a yau labarin ya zo mara daɗi ne, saboda ba za a kira wannan mai daɗi ba.
Daɗi ba.
Wani labari ne wanda idan yanzu ka datsi shirin za mu ƙara maimaitawa kafin nan mu naɗe, sannan mu ba da shawara. Abin da ya faru shine tela ne yake soyayya da wata wanda suke anguwa ɗaya, tazaransu babu nisa, inda ya kira ta a waya lokacin sallah ya kusa ta zo domin ya gwada ta zai mata ɗinkin sallah. Hakan ya bata dama ta fito ba tare ma da ta gaya wa iyayenta ba, ta zo ta same shi. Ya gwada ta, suka ɗan yi fira a shagon shi. Bayan ta koma gida an tambaye ta inda ta je, sai ta yi ƙarya da cewa ta je ɗibo ruwa, sannan kuma ta yi wasu abubuwa. Bayan kwana 2 ya ƙara kiranta a waya, sannan ya ce mata ta zo ya gama ɗinki. Ko da zuwanta shagon shi ta same shi, ya faɗa mata cewa ya riga ya kai ɗinkunan gida. Ta jira ya kammala abin da yake yi, sai ya ɗauke ta sai su tafi gida ya je ya bata. Ko da zuwansu sai suka sa mata abu a abubuwanmu na sha na zamani wanda ake ce ma drinks. Da suka bata suka sha da shi da abokin shi, su biyun duka sun mata fyaɗe a yanda bincike ya nuna. Sannan bayan sun mata fyaɗe kuma suka salwantar da rayuwanta, abin da nake nufi shine sun kashe ta.
Jama'a da suke kallon wannan shiri, gare ku, menene mafita? Idan kai ne iyayen ko kuma kai da kake da bakin da zaka faɗi aji, wane irin abu ya kamata a yi domin a bi ma wannan yarinyar haƙƙinta? Domin hakan shine kawai zai nuna ma masu aikata laifi irin wannan cewa sun aikata kuskure. Amma abin da zai baku mamaki shine su wa'innan mutane biyun suna nan suna yawon su a gari, har kuma suna da bakin faɗa ma iyayen yarinyar cewa duk inda suka je ba za su iya ba. Anti Maryam, ina ganin za mu bar ma masu kallo sauran ɓangaren domin su ma su taya mu, saboda wannan shiri ne da muke buƙatan comment ɗinku. Kin fahimta?
Na'am, ƙwarai da gaske. To masu sauraro, idan kuna so ku shigo cikin wannan shirin domin ku bada naku gudunmuwa, kuna iya ku aika comment ɗinku saboda mu karanta, sannan kuma kowa ya faɗi shawarar nasa dangane da wannan al'amarin. Ya za a ƙwato mu wannan baiwar Allah nan da ta bar mu a cikin wannan lokaci ba hali mai kyau ba.
Da wannan muke cewa mu haɗa a wani sabon shirin idan mun saka muku, kuma kar ku manta wannan shiri na Kunnen Kanawa yana zuwa muku ne akan tashar mu ta YouTube, wato Daga Zuciya TV. A danna mana subscribe, kuma kada a manta a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabon shirin mu da zarar mun ɗaura. A huta lafiya.
A huta lafiya.